Sai ya ce wa iyyakum wa muhdathatil umuri fa inna kulla bid'atin dalala. Anan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama sai yayi gargaɗi kan a nesanta daga kage-kage wanda babu misali da za a misilce su da shi a cikin Alkur'ani mai girma. Kage-kage da babu misali da za a misilce su da shi a cikin sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kage da aka kaga wanda babu kiyasi da za a kiyasce su da shi a cikin Alkur'ani, kuma babu kiyasi da za a kiyasce su da shi a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ana magana ne akan me? Ana magana ne akan abun da bayi da asali, bayi da misali a cikin shari'an Allah, bayi da asali, bayi da misali a cikin Alkur'ani mai girma, bayi da asali, bayi da misali a cikin hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kenan duk abun da yake ya kasance akwai misalinsa a cikin Alkur'ani, akwai misalinsa a sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, akwai yadda za a ƙiyasce shi. Saboda haka ya kamata mutum kan ya fara magana akan wannan ya san shi menene sunnan ma'aiki, menene sunnan ma'aiki ta kunsa. Akwai kaulin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, akwai fi'ilinsa, akwai kuma abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasu sahabbai suka yi, yayi iƙrarinsu. Da a ce kamar yadda wasu suke tunanin cewa sunna ɗin ita ce abun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi kacal, abun da manzo bai yi ba baya shiga ciki, da an rufe kofan ikirari. Manzo ya ga wasu sun yi abun da shi ba shi ya fara ba, shi ba shi ya yi ba, amma da yake akwai misalinsa a Ƙur'ani, akwai misalinsa a shari'an Allah, kuma abun bai saba wa shari'an Allah ba, manzon Allah ya yi ikirarinta kuma ta kasance wa mutane sunna. Sayyidina Bilal bin Rabah, akwai lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce da shi, ya Bilal, haddithni bi arja amalin amilta fa innani sami'tu daffana alayka fil janna, kama warada anhu alaihi salatu wassalam. Ya ce ka bani labarin ayyuka na alheri ko kuma aiki da ka yawaita yi, wanda ka riƙe shi, ka yawaita yinsa, domin ni na ji motsin tafiyanka cikin aljanna. Sai Sayyidina Bilal ya ce da shi, ya Rasulallah, ni na kasance idan na kira sallah, in na kira sallah zan yi raka'a biyu bayanta. Kaga bai ji daga wajen manzo ba, amma kawai shi ya yi wannan aikin ne saboda lada da kuma neman lada. Sannan kuma ya kasance idan ya yi alwala yana ba wa Allah haƙƙinsa a kowane alwala, ya yi raka'a biyu. Kaga bai ji a wajen manzon Allah ba, amma kuma yana yin haka. Sannan kuma baya zama bayan alwala, ba alwala, da alwalansa ta yanke zai ɗauka wata alwalan kuma ya ba da haƙƙinta. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shi da wannan ya same ta. Rifa'a bin Rafi' shi ma cikin wani hadisi ana cikin sallah, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce sami Allahu liman hamida, bayan ya tashi daga ruku'unsa. Sai wani ya ce rabbana walakal hamdu hamdan kathiran tayyiban mubarakan fi. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce manil mutakallifu anifan? Sai ya ce ana ya Rasulallah. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba shi labarin cewa ya ga bid'atun wa thalathina malakan yabtadirunaha ayyuhum yaktubuha awwal. Ya ga adadi na 30 da wani abu cikin mala'iku na Allah, kowannensu yana ƙoƙarin ya rubuta, wato kamar suna musabaka ne, suna rige-rigen wa zai riga rubutawa, saboda amfanin kalimomi da suka zo a bakinsa wanda za a iya nasabta su zuwa ilhamin da Allah ya masa. Bayanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ikirarinta, kuma ana amfani da ita har izuwa yau. Sannan Sayyidina Ahmad ya rawaito cewa Mu'az bin Jabal, a da idan aka zo ana sallah bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbai in sun zo za su shiga sallah sai su tambaya raka'a nawa aka wuce mu da ita. Sai a musu ishara an wuce su da raka'a ɗaya ne, raka'a biyu ne, sai su gaggauta su kaddama raka'a biyu ɗin nan, sai su kama daga inda manzo yake a gama sallah tare da su. To a nan Sayyidina Mu'az da ya zo, shi kuma ya ce kai, shi ba zai yi in ba yadda manzo yake ba. Ya zo ya sami wa'incan suna ruku'u, wasu suna cikin sujada, manzo kuma wala Allah yana waƙifi ne. Sai ya ce shi zai kasance a irin halin da manzon Allah yake, in an idar tukuna ya idar da nashi, ya tashi ya biya abin da ya wuce shi, sai shi ma ya yi sallama. Me manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa? Ya ce qad sanna lakum mu'adhun fa hakadha fasna'u. A wata riwaya ya ce isna'u kama sana'a Mu'adh. A wata riwaya qad sanna lakum Mu'adhun faqtadu bihi. To kun ga a nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bai ce da su me sa kuka yi abun da ban taɓa yi ba, amma an duba aujuh ɗin abun da suka aikata. Abun da suka aikata ɗin shin ya saba ne ko bai saba ba? Da bai saba ba, manzon Allah ya yi ikirarin waɗannan abubuwan kuma an yi amfani da su a baya. Kuma masdar na samun abubuwa da yawa suke. Dan ko kiran sallan nan ma wani sahabi ne ya gani a mafarki, kuma manzon Allah ya yi ikirarinta, domin ar-ru'ya as-saliha abu ne karɓaɓɓe cikin wannan addinin, amma sharaɗinta za a aje ta akan mizani na shari'a. Idan ta wafaka shari'a za a yi amfani da ita, ta khalafa kuma za a tsara ta, ba za a yi aiki da ita ba. Kaga da ya zo yake ba da kissan wannan ru'yan nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya karɓe ta. Sai Sayyidina Umar shi ma ya zo, shi ma ya ga irin wannan ru'yan nan. Kalimomi da aka bashi ko kuma ya gani a cikin ru'yan nan ita ce ta zama kalimomi na kiran sallah da ake amfani da su, kuma har ila yau ana amfani da su. Manzon Allah ya kira Bilal saboda shi wancan bayi da murya mai ƙarfi irin wanda zai samma mutane lokacin kiran sallah kamar yadda Bilal zai yi, zai gabatar. A nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi iƙirarin haka, kuma aka tafi akan haka. Daga cikin abubuwa da suka faru a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Sayyidina Ali da Sayyidina Usman bin Maz'un da Sayyidina Abdullah ibn Amr bin al-As, a cikin hadisai da suka gabata sun kasance suna so su yi ibada irin kwatankacin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake yi. Sun shiga cikin gida suna tambayansa ayyuka na iyalansa, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake kai. Suna so su ji domin su ma su kwaikwaya ko kuma su ma su yi koyi da hakan. A ƙarshe me ya faru? A ƙarshe da aka ba su labari, sai suka ga kamar su ai ina suke da manzon Allah. Ghufira lahu ma taqaddama min zambihi wa ma ta'akhkhar, ko ba haka ba? Saboda haka su lalle su yi abu da yafi hakan. Waninsu ya ce zai yi azumi ga baki ɗaya, kullum zai rinka yin azumi ba tsayuwa. Waninsu ya ce zai nisanci iyali. Waninsu saboda iyali masu shagaltarwa ne.
Waninsu ya ce ya rufe kofan barci da daddare, amma da manzo da aka gaya manzo ya ce ku ne masu faɗin haka haka haka, ya ce ai to ni ina azumi kuma wataran ina kasancewa ba a cikin azumi ba, kuma ina tsayuwan dare, kuma ina barci, kuma ina aure, wa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Bayanai da dewa da suka yi abun da yake ya saba, manzon Allah bai bar su a haka ba. Amma su wanda suka yi abun da bai saba ba, ai manzon Allah ya bar su a ƙarshe, kuma ya yi ikirarin haka, kuma ya zama sunna ana amfani da shi, ko ba haka ba? Sannan idan aka zo baya-baya zamanin tabi'ai, zamanin tabi'ut tabi'in, za a samu abubuwa da dama. Niqat na Alkur'ani mai girma, ɗigo-ɗigonta da aka yi yadda aka sassaka su a Ƙur'ani, ai a ƙarshe ne aka sa su, a da babu su, ko ba haka ba? Addu'a shi ya zo da su, saboda mutane sun shiga cikin addinin nan kuma ba Larabawa suke ba, kuma ana samun kurakurai wajen karatun wannan Alkur'anin nan. Daga cikin abubuwa kamar tafiyan Imam Malik cikin Madina ba tare da takalmi ba, domin girmamawa ga ƙasan da ta ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya faru ko bai faru ba? Ya faru. Amma ya ji Imam Malik ba wanda ya kai shi bin sunna, ba wanda ya kai shi koyi da sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, har ma ya shiga cikin usul na mazhabinsa abun da ya ga sahabbai suna kai, urf ahlal Madina, ko ba haka ba? Ko kuma da amal as-sahabi yana daga cikin usul nasa. Banda haka lokaci ba zai bar mu mu karasar da maganan yadda take da faɗi ba, amma za mu yi ƙoƙari mu rufe cikin minti 1 zuwa 2 a cikin abubuwa da suka faru wanda suke a baya-baya, kamar Khalid bin Abdullah al-Qasri a zamanin Abdulmalik bin Marwan, a zamanin Umayya yake. Da idan ana sallah a cikin harami na Makka, ana sallah ne a bayan makamu Ibrahim, za a tsaya a bayan limami yadda tsarin masallatanmu suke. Amma shi wannan hakimi ɗin da yake wali a wancan lokacin ya zo da sabon tsari, ya canja zuwa a zagaya Ka'aba wajen fuskantar alƙibla. Shi ne farkon wanda ya zo da ita. A zamanin sahabbai ba yi ba, kuma a zamanin manzon Allah ma ba a yi hakan ba. Haka zalika a ƙarshe-ƙarshen nan, Abdullahi al-Khulaifi limami ne daga cikin limaman harami na Makka. Ya rasu 1993 ne, an haife shi 1915 ne. Shi ne farkon wanda ya jama'a mutane sallan tahajjudi a cikin harami na Makka. Da ana sallah a ɗaiɗaiku ne, amma sai ya zo ya gani haka sai ya ce la ba sa a tara su, suna yi su kaɗan, har kaɗan kaɗan aka ƙaru, har ya zo ya ɗauki masallacin gabaki ɗaya, har ya kai adadin da yanzu ana samun masallata kusan miliyon 1, miliyon 2 da wani abu a tare a lokacin tahajjudi din. Sannan a zamanin manzon Allah, ai manzon Allah ya hana ma a rubuta hadisi, saboda kada ya cakudu da Alkur'ani mai girma, kada ya cakudu da wahayi, sabon abu ne yake wajensu ba su gama haddace shi ba. Saboda haka ya ce musu la taktubu anni ghayra alquran wa man kataba anni ghayra alqur'ani falyamhu. Kada ku rubuta daga gare ni face Alkur'ani mai girma, wanda ya rubuta wani abu da ya zo daga gare ni wanda ba Alkur'ani ba, to ya goge shi. Ba wai yayi hakan ba ne dan ba a so a rubuta, yayi hakan ne da dalili, saboda kada wasu su haddace shi a ƙarshe su zata shi ma ayoyi ne na Alkur'ani. Sai a ƙarshe tukuna a zamanin Sayyidina Umar bin Abdulaziz aka zo ana kawo hadisai masu inganci, kuma wasu kuma su zo da abun da ba hadisi yake ba su labta su haɗa da hadisai da aka sani. Sai ya umurta da a rubuta wannan hadisin. Shine al-Imam Suyuti yake cewa awwalu jami'in lil hadithi wal athar Ibn Shihabin amiran lahu Umar. Saboda haka idan malamai za su yi magana su kasance masu adalci wajen isar da saƙo, kada su kasance masu tadlil, masu ɓatarwa.
Abun da yake tacacce ne ya zo daga wajen manzon Allah, su ba da ma'anansa yadda ya zo daga wajen mai shi. Idan kuma sun jahilci haka, su ƙyale shi. In kuma sun bi son zuciya akan wannan, to lalle lalle na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Allah ne, baya cakuduwa da son zuciya. In ma sun kai mutane ko kuma sun batar da su akan haka, sun yi wa kansu, kuma hisabi tana nan tana jiran su ran gobe kiyama. Allah ya tsare mu, Allah ya aje mu akan abun da manzo sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi ba tare da tahrifi ko tabdili ba. Innahu ta'ala sami'un mustajib. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.